An fara ɗawafi, duk wani addu'an da Allah ya sauwaƙe wa mutum sai ya yi su. In ya bi na manasikal hajji kuma shi kenan sun yi. Amma duk dai sanda ya zo tsakanin rukunul yamani da Hajar Aswad, ya riƙa cewa rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. To idan ya kewaye ya zo inda ya fara, ya samu ɗaya, ya kewaye dawo ya samu biyu, zai sa kaba gefen hagunsa. Sannan wannan zanin da ya ɗaura na sama ɗaya na ƙasa da wanda ya sha, ana so ya bar kafaɗarsa guda a waje sanda yake ɗawafi. Sannan ana son a ɗawafi na farko guda uku nan ya dinga ɗan sassaka haka. In ba zai iya ba saboda yawan jama'a ko sai yadda duk ta samu. To idan har aka samu kewayo bakwai, duk buƙatunka da kake nema a wasu ka yi, to sai ka koma gefe in bakwai ya cika. Akwai ka tsaya ka tinka ka fuskanci Ka'aba, tsakanin Ka'aba ƙofansa da rukunin Hajar Aswadi ana ce mai multazam, wurin karɓan addu'a ne. Ka tsaya ka roƙi Allah, mala'iku na tsaye a bayan ka suna taya ka ana amin. Duk abin da ka roƙa Allah ya karɓa. Kana gama sai ka dawo maƙama Ibrahim. A maƙama Ibrahim ana so ka yi sallah raka'a biyu. Idan da jama'a ba zai yiwu kai addab da shi ba, sai ka koma baya gefe inda za ka samu daman yi ba tare da ka samu matsuwa ba. Ana so raka'ar farko ka karanta Fatiha da Qul ya ayyuhal kafirun. Raka'a ta biyu ka karanta Fatiha da Qul huwallahu ahad. To sai kai ta ya kai sallama, sai ka tashi ka tsaya ka roƙi Allah da irin buƙatar da kake da ita ka roƙa Allah, yana amsa maka. Idan ka gama, yaya? Idan ka gama sai ka dawo, sai ka je ka kuma kar ka manta addu'o'in nan da za ka yi. Ka san abin da za ka yi wa kanka addu'a, ka yi wa iyayenka, ka yi wa 'ya'yanka, ka yi wa al'ummarka. To na nanata maka, yi wa ƙasarmu, khasatan Bornonmu da shugabanninmu da shugabanmu gwamnanmu da kuma sarakunanmu, musamman shehunmu da limamanmu da malamanmu da alarammanmu, dukkan al'ummar musulmi. A sa mu cikin addu'a kuma Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah kuma ya ba mu damuna albarka. Sai ka wuce wajen Zamzam. Da ka je wajen Zamzam, da rijiya ne za ka je ka yi, amma yanzu an faɗaɗa shi, an yi kofuna, an a'aje, ga ruwan za a ɗiba ma wani ya baka haka, ko ka ɗiba da kanka. Bakin famfo ne haka na mai kyau. To sanda ka ɗebi ruwan Zamzam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce khairu ma'in ala wajhil ard, ruwan da yafi kowane ruwa daraja da albarka a bayan ƙasa. Da abin da ka sha ma maganinsa ne. Sai kai niyya ka sha Zamzam. Kana neman imani ya ƙaru, ya samu. Kana neman ilimi, kana duk abin da ka roƙi Allah, ma'un lima shuriba lahu, duk abin da ka sha ma maganinsa ne. To in ka gama sai ka wuce ijen wajen Safa. Za ka je wajen Safa, daga Safa za a fara sa'ayi kenan. To a nan ma wajen sa'ayi kar ka manta wajen niyyar da za ka yi na sa'ayin. In na haji ya zama na haji, in na umra ya zama na umra, in na haji da umra sai ya zama na haji da umra. To da ka yi niyya, in kana iya karanta ayan nan ana son ta: inna safa wal marwata min sha'airillah, man hajja al baita aw itamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima, man tatawwa khairan fa inna Allaha shakirun alim. Ai guda ya isa. To sai ka kamo hanya zuwa Marwa. To kana addu'a, akwai addu'o'i da ya kamata kai in baka samu ba: rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Da duk abin da Allah ya sare maka, ba kiyaye cewa sai kaza ba. To amma cikin tafiyanka a kan hanyar zaka tadda wani kandil kore. To in ka zo wurin nan ana so ka ɗaga tafiyan naka yi sassarka, ka yi namiji banda mace ta yi tafiyan al'ada. Idan ka wuce shi kenan za ka isa tudun Marwa, ka samu ɗaya, sai ka yi ɗan addu'a kuma sai ka dawo tudun Safa, ka samu biyu, zuwa da dawa. Kowane lissafi ana ƙirga, ba sai ka je ka kewaya ka da a duk tafiya ana lissafi. Idan ya cika bakwai ya ƙare, zai ƙare a Marwa. To sai ka tsaya kai addu'a. Alhamdulillah, ka gama wannan rukuni. To daga nan ka roƙi duk abin da ya kamata ka roƙa, ka yi wa kanka addu'a, ka yi wa iyayenka da iyalanka da 'ya'yanka da jama'an musulmi duka. Kamar dai ina tunawa duk wannan wani, kar ka manta jihar mu mai albarka da shugabanninmu masu albarka da malamanmu da iyayenmu, dukkan al'umman musulmi, da zaman lafiyan da muke nema da tsananin rayuwa na Najeriya da Allah ya yi mana. Ko alhazai daban su kuke a wurin Allah, zai karɓi addu'an ku. Dage ku taimake mu da addu'a, Allah ya ba mu dacewa. Kuma ka roƙi Allah cewa Allah ya dawo da kai nan gaba. Ka roƙa wanda Allah bai zo da su wasu nan gaba su zo su yi. Duk Allah ya karɓi addu'ar nan. Alhamdulillah. To an gama wannan, sai a zo a ɗan rage gashi kaɗan ga wanda ya tamattu'i, amma banda wanda ya yi ifrad, shi ba zai taɓa komai ba. Yawwa, to akwai abubuwa da yawa kuma dai wanda ba za a yi kaza ba, za a yi kaza, a zo a bayanin su nan gaba. So daga nan za a dawo gida. Kai da kai tamattu'i sai ka aje kaya. Kai da kai kirani ko kai ifrad ba sauke kaya, za ka zauna kwana nawa za a yi, sannan a ce ran da za a fita Makka, Mina, to sai a sake shiri. Kai da kai umra sai ka sake niyan cewa na yi niyan hajji yanzu. Amma wanda ya niyan hajji da farko ya riga ya yi na farko ya isa. Sannan wanda ya kirani shi ma ya isa. Haka za a je a wuni a Mina, ba a yi sallan azahar, la'asar, magariba, isha. Amma azahar, la'asar ƙasar za a yi, magariba, isha yadda suke, ai isha ma ƙasar ne. Gari Allah ya waye, an yi asuba, an ci abinci, an karya, sai a tafi Arfa. To da an je Arfa, a filin Arfa za a tsaya a wannan addu'a, in an gaji a huta. Yanzu ya zama an yi hema ne, tant ne. Manzo Allah ya ce duk kewayen nan Arfa ne, ba dole sai ka hau kan dutsen ba, amma saboda tarihi, in kai yaro matashi ne, ka je wurin ka gani, yana da kyau. Jabalur Rahma yana da kyau, ka je ka gani. To addu'o'in dai da ake so kowanne ka iya ma ka yi, ko Qur'ani za ka yi, amma mafi girman addu'a a Arfa, manzo Allah ya ce shine khairu ma qultu ana wan nabiyuna min ba'di, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ka yawaita la ilaha illallah, shine abin da ake so. To Allah ya sa mu dace. Idan aka gama aka wuni har magariba, isha za ta yi, ba za a yi sallar magariba da isha a filin Arfa ba, za a sauka a tafi Muzdalifa. A can Muzdalifa za a yi sallar magariba, a yi isha, a huta. Tsofaffi da dattawa mata an yafe musu, daga nan ma su je har dab da wajen jamra, wajen jifa Mina, su ɗan kwana. Amma ku lafiyayyu ku zauna ku kwana a Muzdalifa ake so, wajibi ne. Da safe sannan ku yi sallar asuba sai ku tashi. To kuma kowa tun daga nan sai ya ƙoƙari ya ɗabi ɗan tsakuwa guda bakwai wanda zai jefi ɗan ranar 10 ga wata, shine Jamratul Aqaba. Aha, za a yi wannan, za a je a wurin. In an tashi daga nan a je in an samu wurin jifan shaiɗan za a ci. To shaiɗan wajen wuri uku ne, akwai ula, akwai wusta, akwai ukra. Amma na farkon can shi za a fara babban, sai ran 11 za a zo a yi guda uku a jere, 21 za a jefa bakwai bakwai, ran 12 haka. Amma ran 12 aka yi, wanda ya gaji ko kuma yana da wani darura, an yafe shi, an ce man ta'ajjala fi yawmaini fala isma alaihi wa man ta'akhkhara fala isma alaihi. Da duk wanda ya samu. To wa'annan abubuwan su ne a gabanmu. Wanda Allah ya sa ya yi jamra bai gaji ba, lafiyayye, zai wuce Makka, ya je ya tawaful ifada, ya je ya sa'ayi. Wa'annan abubuwa lallai ya mai da hankali a kansu. In ya gaji kuma ya dawo ya zauna a Mina. An yadda ya zauna har ma sai sanda aka gama ibadan, in an koma Makka je ya wa'annan abubuwa. To amma lallai lallai ne mutum ya gane cewa duk wanda ya tamattu'i akwai hadaya a kan shi, wanda ya haɗa haji da umra akwai hadaya a kan shi, amma wanda ya niyan haji kawai babu hadaya a kan shi. To sauran hukunce-hukunce kuma suna faruwa A cikin ibadan in ana yi. Shi yasa muka ce alhazai, bayan kun yi karatu, ku samu alhazan da suka taɓa yi don su ƙara muku bayani. Kuma ku kusanci malamai. Ibada ba a yin shi da ka, sai da sani. Kuma yanzu an samu canje-canje na abubuwa, sai ka dokokin Saudiya da yawa. Ku daure ku yi biyayya ga dokokinsu, ku yi biyayya ga dokokin ƙasanmu, domin a samu zaman lafiya. Ati'ullaha wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum. Wannan abin da aka umurce mu da shi, mu musulmi kullum akan biyayya muke. To Allah ka ba mu dacewa a cikin dai abubuwan da muka faɗa, kuma abin da muka yi daidai Allah ka ba mu ladansa, abin da muka yi kure kuma Allah ya yafe mu nesa. Aikin hajjin yana da yawa, amma wannan short ne, a taƙaice muka faɗe su. Muna fatan Allah ya ba mu ladansa, Allah kuma ya kai mu lafiya. Wanda suka samu daman wannan tafiya, Allah ya maimaita. Waɗanda ba su je ba kuma Allah ya ba su ikon zuwa. Marasa lafiyar mu Allah ya ƙara mana lafiya, masu lafiya Allah ya tsare, da na gida da na asibiti. Ƙasar mu kuma Allah ya ƙara ba mu lafiya da zaman lafiya a Najeriya gaba ɗayanta, hassatan arewacin mu nan. Jama'a, muna buƙatar addu'a. Ku dage alhazai, ku ɗin nan baƙin Allah ne, ku yi mana addu'a, a yi da gaske. Allah ya ba mu zaman lafiya, ya ba mu damina mai albarka. Rayuwa mai tsananin nan, abinci ya kai inda ya kai, Allah ya sassauta shi. A yawaita istighfari da salati ga annabi da kalmar la ilaha illallah, mu yawaita yi, Allah zai yaye wa'annan duka. Allah ka ba mu dacewa. Ina nanatawa kuma shugabanninmu da Allah ya ba mu, mun gode musu, especially gwamnan mu da sauran amirul hajjin mu da jama'an mu dai da aka haɗa wannan shekara. Hajjin mu ya ɗauki hanya, ba a samu tangarɗa tun da aka fara to har zuwa yau. Wannan Allah da kuma za a kama hanya. Allah ya kai mu lafiya, ya dawo da mu lafiya. Muna fatan alheri ga dukkan al'ummar duniya baki ɗayanta. To akwai magana guda wanda shine tafiya Madina, wanda mu da shi ta za mu fara. To Madinan nan babban abu ne, wato inda Allah ya sa tun za a fara da shi, alhamdulillah. Amma wanda daman wasu dalilai sun sa bai fara da Madina ba, in an gama haji kada yayi wasa. Dan wasu suna cewa ai Madina, zuwa Madina ba wajibi ba ne, baya rukunan haji. To wallahi kai wasa. In matuƙar ka yadda ka ɗauke baya cikin rukunan haji kace ba za ka je ba, ka cuci kanka. Dan manzo Allah suna ce man hajja wa lam yazurni faqad jafani. Duk wanda ya aikin haji bai kai mun ziyara ba, ya tozarta ni. To ka tozarta manzo Allah kuma ina zaka kai hankali? Yace man zarani ba'da mauti fa ka'annama zarani fi hayati. Wanda ya min ziyara bayan raina, tamfar ya ziyarce ni ina nan. Yace ba mutumin da zai zo ya tsaya kabari na ya min sallama, assalatu wassalamu alayka ya rasulullah, sai Ubangiji ya min da raina na karɓi sallarsa. Wani dan wani, ayi ma addu'a, iyayenka addu'a. To ni fa alheri. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shine asalin Kaban fa bata samu daraja ba sai da manzo Allah ya zo ya bayyana darajanta da wasu abubuwa. Sadaka Madina babban abu ne. To mun gode wa Allah bana da shi aka fara. Alhazan mu duk sun je Madina, yau kuma sun tafi Makka. Allah ya karɓi ziyaransu, Allah ya sada mu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna gode wa Allah a cikin wannan ni'imomi. Wayannan abubuwa da suka yi tsanani kuma Allah ka mana sauke su. Daga nan za mu dakata. Muna fatan Allah ya ba mu ladan abin da muka yi daidai, wanda muka yi kure Allah ya fi mana. ‘Ya'yanmu kuma Allah ya shirye su. Matasanmu na yanzu na iyaye ku tashi tsaye, malamai a yi addu'a kuma a shiryar da su, kada a zuba musu ido. Maƙiyanmu kafirai sun tashi tsaye suna farautanmu ta hanyoyi masu yawa. To don haka a tashi tsaye, Allah kuma ya amsa mana, Allah ya dube mu da rahamarsa, albarkan manzo sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على محمد الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام.